Kuma shi ya naɗa ka kai kwamishina, yau yana iya ɗebe ka. To bai dace a ce kantomomi na jihar Zamfara sun ci amanar Dauda, kuma Allah ya isan mashi gare su. Kuma na masu roƙo, in suna da rabo Allah ya sa su gyara, in ba su da rabo muna kira ga mai daraja gwamna ya hidda hannuwa nai a zo a yi ba ta kashi a ruwan da ya samu ya samu. A ba wai ina magana kan kantoma guda ba ne, kantomomi guda 14, kowa ganin ya kai wannan allocation kamar uban shi ya mutu ya bar kuɗin. Kuɗi ne wanda shi hamma wai in ya wani abu cikin council zai ce ai na ma kaza. Ni ina magana a madadin kansila 70 da Dauda ya bayat. Tsakani da Allah mun ja layi, babu wani kantoma da ya isa ya kashe kuɗin local government, kowaye shi, ba tare da ya yi council ba, ya gaya ma council abin da zai yi. Do kuma ba haka nan aka yi ba, kuma ba a yin haka nan. So kuɗi sun shigo da talauci, in ma akwai kuma mai wanda adda shi kuma zuciyar talauci garai suna son su azurta kansu. Ina son in yi wani tsokaci kamar yadda mai daraja gwamna ya faɗi tashi yana zuwa ƙasashen duniya, duba da alaƙa da ya yi, shi babban ɗan kasuwa ne, sannan babban ma'aikacin banki ne, ya yi tu'ammali da irin su Dangote, irin su Femi Otedola, manya-manyan ƙasar Najeriya da waje. Yana zuwa yana samu gudunmuwa daban-daban, yana kawowa da NGOs cikin jihar Zamfara. To duba da haka nan muna jinjina mashi kuma muna gode mashi. Duk da haka in ya samu gudunmuwan nan, wallahi ba zai baya alfahari, kuma sai ya kira council gaba ɗai. Abinda aka ce ma council, sai ya kira kwamishinoni da masu ruwa da tsaki, SSG, head of service, an zanna, to ku ga abin da alherin da ya shigo, ya za a yi? Kai mai an matsala sashen ka, kai mai an matsala wurin aiki, kai mai an matsala wurin aikin ka. To idan dai mai daraja gwamna zai yi haka, kuma shi ya naɗa ka kai kwamishina, yau yana iya ɗebe ka. To bai dace a ce kantomomi na jihar Zamfara sun ci amanar Dauda, kuma Allah ya isan mashi gare su. Kuma na masu roƙo, in suna da rabo Allah ya sa su gyara, in ba su da rabo muna kira ga mai daraja gwamna ya hidda hannuwa nai a zo a yi ba ta kashi a ruwan da ya samu ya samu. A ba wai ina magana kan kantoma guda ba ne, kantomomi guda 14, kowa ganin ya kai wannan allocation kamar uban shi ya mutu ya bar kuɗin. Kuɗi ne wanda shi hamma wai in ya wani abu cikin council zai ce ai na ma kaza, wanda kamar kuɗin uba ne ya mutu ya bar gado. So wannan abu ba a taimaki mai daraja gwamna ba. Bayan sata ba abun da an kai wata 6. An roƙe shi, ya nuna dattijantaka kuma ya ƙara wasu adadi. To mu kuma da ya sa tare da kantomomin nan mu diba mai, mu ma mun yi ɗoici, mun yi haƙuri, mun kalle su. Sun je majalisa sun yi ƙaryayyaki, sun je majalisa sun yi ƙaryayyaki, kuma sun sani mun sani ƙaryayyaki ne sun kai, sun yi ƙaryayyaki wanda babu dalilin da zai sa wannan abu ya faru. Tsakani da Allah mun ƙyale su, muna kallon su, amma mun ja layi. Ni ina magana a madadin kansila 70 da Dauda ya bayat. Tsakani da Allah mun ja layi, babu wani kantoma da ya isa ya kashe kuɗin local government, kowaye shi, ba tare da ya yi council ba, ya gaya ma council abin da zai yi. Do kuma ba haka nan aka yi ba, kuma ba a yin haka nan. So kuɗi sun shigo da talauci, in ma akwai kuma mai wanda adda shi kuma zuciyar talauci garai suna son su azurta kansu. Ko ina na shiga sako gulungu jihar Zamfara da nan inda nika wakilci Gusau, Maya na ina ne, complain ko ina here and there. Kaga chairman na ƙoƙari ya danna kayan noma, chairman na ƙoƙari ya danna shinkafa, chairman allocation shine in an zo wurin revenue chairman shine. Yanzu da zaka tara suka ce kowa ya kawo abin da ya tara ga revenue, babu, an sace. So wallahi ba za mu yadda ba, mu ba mu cikin irin wannan aƙida wanda ya san mu, kuma za mu taimaki mai daraja gwamna. Daga yanzu duk wanda zai yi wani abu, to a yi ta ga ta sarai. In dai ka ce kai ba ɓarawo ba ne, ba ka sata kuɗi, kuma abin da an ka ce a yi shi aka yi, to a baje ta ga hwaihwai. Haza salamu, muna godiya gare ku, muna godiya ga Alhaji Haruna Tungan Haki.
Idan kai kana cikin ɗaya daga cikin, ko in ce a Gusau Local Government ma, kusan in ce da zarar an ce chairman, an ce sakatare, sai kai. To.
To amma kuma ka hito da irin wannan koke. To hakan na nuhin kai kanka kana fuskantar irin wannan matsala a garin, a jiha, a tsakaninka da chairman na Gusau Local Government ko kuma dukkanin?
Eh, gaskiya wannan magana na yi ta a madadin kansila 70 na yi ta. Ka san waɗin cikin gida ba a cika buɗe shi ba nan take, kamar jan kunne ne na yi. Wanda adda wannan lahin ya sani, wanda bai da wannan lahin ya sani. So a gyara ko kuma ta warware, 'yan adawa su yi dariya, ko mai girma gwamna ya ɗauki mataki duk ya kori kansil ɗin ya kawo wasu sabbi, don yana ganin haka shi zai yi zama alheri. Yau, muna godiya.